Abin kashi biyu ne, da kwai waɗanda suke ɓangaren Boko Haram da kwai kuma waɗanda suke 'yan bindiga ne na daji, waɗanda bandit kenan, wanda suke nan arewa maso yamma. Kamar shi ɓangaren su ISWAP ko kuma ISIS, akwai Abu Bilal wanda aka fi sani da Alfurkan, kusan shi ne yake jagorantar waɗannan ɓangaren Boko Haram. To ɓangaren kuma waɗannan 'yan bindiga ɗin akwai Haruna Isiya wanda aka fi sani da Baɗeri, akwai Damuna, akwai Alhaji Kacalla da yi, akwai Kacalla Idi na Mai Daro, akwai kuma Kacalla Kabiru wanda aka fi sani da Doka, akwai Kacalla Azra'ilu na wajen Farin Ruwa, akwai Kacalla Baleju, sannan akwai kuma Alhaji Baldu.
To kamar menene haɗarin su waɗannan 'yan bindiga da aka kashe?
To kamar irin shi Kacalla Damuna wanda dabar shi take dajin Koli wajen yankin Ɗan Gulbi, masarautar Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar mulkin Maru kenan da ke jihar Zamfara. Ya yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane musamman a wannan yanki da kuma wasu ƙananan hukumomi da ke jihar Zamfara, har ma da wani yanki na Kaduna da Naija da kuma hanya Abuja. Ya daɗe yana ta'addanci gurin ya kama mutum 50, 100 har 200. Damuna ya kama wasu ya basu da ransu, ya hana su abinci, haka za su mutu. Hakika mutuwar Damuna mutane za su ji sauƙi ƙwarai da gaske, musamman wanda suke yankin Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru. Sannan shi kan shi Baɗeri ɗin matashi ne, yaro ne duka bai wuce shekara 27 ba, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rinƙa yin hare-hare a kan hanya Abuja zuwa Kaduna. Ya taka rawa ƙwarai da gaske, sannan da kuma mafi akasarin hare-haren da aka rinƙa kaiwa a kwanakin baya a wasu yankuna na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, yana cikin waɗanda suke jagoranta. Matashi ne amma yana da ƙarfin hali ƙwarai gurin aikata waɗannan ta'addancin. Sannan irin su Alhaji Baldu waɗanda kusan da hare-haren da ake yi a yankin Sabuwa da ke jihar Katsina da Ɗan Dime da kuma wani yanki na ƙaramar hukumar Giwa, kusan shine yake jagorantar wannan.
Kamar kana ganin akwai yiwuwar a samu sauƙi sakamakon kisan su waɗannan jagoran 'yan bindigar?
Ƙwarai kuwa za a samu sauƙi musamman daga yankunan da suka fito waɗannan kacallolin. In duk inda aka kashe kacalla ko kuma aka kawar da shi ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ma'ana an karya wannan rundunar da yake jagoranta ko take ƙarƙashin shi. Shi inda nasarar kashe waɗannan manyan ɓarayin dajin suke ko kuma 'yan ta'adda, idan kwamanda ko kuma shugaba ya tafi, ma'ana an toshe wata ɓarna ta hanyar shigo da makamai ko kuma kayayyakin aikin da su waɗannan 'yan fashin dajin suke amfani da shi, saboda shi shugaban ne yake jagoranta. Rasa shi zai karya wannan rundunar ne, dole kowa ya watse ko da an naɗa wani sabon kacalla.